Man has intercourse contains 400 million sperm. So, according to logic, if that amount of sperm find a place in the womb of a girl, then 400 million babies will be created. These 400 million sperm running like crazy towards the mother's uterus, only 300 to 500 sperm survive. The rest dies of exhaustion or defeat on their ways. These 300 to 500 sperm which have been able to reach the ovum, only one of them, a very strong sperm, fertilizes the ovum or take a seat in the ovum. That lucky sperm is you or me or all of us. Have you ever thought of this great war?
That is why they said it is an underperformance to determine to rest just because you are tired. You can only determine to rest when the work is done. The function of education is to teach someone to think intensively and to think critically. Intelligence plus character, that is the goal of true education. Therefore, no matter how old you are, you are never too young or too old for success or going after what you want.
Joe Biden, the recently elected president of United States of America, is 77 years old. His age does not stop him from contesting three times before he won. President Muhammadu Buhari was 72 years old when he get elected after contesting four times. Next, Robert Mugabe, the former Zimbabwe president, age does not stop him from acquiring nine degrees from different academic disciplines, which two of them were master's degrees.
Dr. Martin Luther King Jr. was 34 years old when he wrote the speech, "I Have a Dream." Helen Keller was 24 years old and the first deaf and blind to earn a bachelor degree of arts. Professor Iya Abubakar, a mathematician of the African diaspora, has been recognized as a first-rate mathematician, becoming a full professor at Ahmadu Bello University in northern Nigeria at the age of 28. And Dr. Russell Barau Dikko, the first medical practitioner from northern Nigeria.
To our Dr. Halima Adamu, the first female medical doctor from northern Nigeria and Katsina State by origin, Justice Aloma Mariam Mukhtar, popularly the Lady of the Many Courts, and the former Chief Judge of Federal Republic of Nigeria, Professor Rukayya Ahmad Rufai, the former Nigerian Minister of Education from Jigawa State, Professor Dora Akunyili, a pharmaceutical professor, also the former NAFDAC boss, as well as the former Minister of Information. I can remember her slogan, "Nigeria Good People, the Great Nation." Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, the Director General WTO and former Minister of Finance, among others, are Funmilayo Ransome Kuti, Hajiya Gambo Sawaba, with her quotation, "If I don't know book, I know write." Ladi Kwali, the lady that was portrayed on 20 naira note, and even Barmani Choge, with one of her songs that talk about the importance of small-scale trading by women, that say, "Kai ku tashi ku nema mata, kai ku kama sana'a mata, a yi kuli-kuli ko a yi kosai, ko dafa aka samu ma a yi. Lale, lale maraba da ke zinariya."
For that, do not excuse. You are in control. You will never find time for anything. If you want time, you must make it. Do not say you don't have enough time, because you have exactly the same numbers of hours per day that we are giving to Jeff Bezos, Bill Gates, Bernard Arnault, Warren Buffett, to our Aliko Dangote. They utilize their time and make their books their best friends. That is why they become what they are today. However, the great dividing line between success and failure can be expressed in five words. I do not have time.
Still and all, you can come to Yahaya Hamza Institute of Technology and Health Science, where the management spend most of their morning explaining, most of their afternoon correcting, most of their year encouraging, and most of their life stressing and pushing their students to be great.
They always make students to at least know one thing about everything and everything about one thing.
God bless the entire students of Yahaya Hamza Institute of Technology and Health Science. God bless Yahaya Hamza Institute of Technology and Health Science.
Masu girma, manya-manyan baƙi, shugabanni da malaman makaranta, iyayenmu da sauran jama'a baki ɗaya, barkanku da warhaka. Ina farin cikin samun damar tsayuwa a gabanku domin gabatar da wannan takarda mai taken "Baka makara ba kuma baka yi hanzari ba".
Masana kimiyya sun tabbatar da cewa lafiyayyen ɗa namiji cikakke kan iya fitar da ƙwayoyin halittarsa na haihuwa kimanin miliyan 400 a lokacin da ya kusanci 'ya mace. Idan muka yi amfani da hankali, da a ce dukkanin ƙwayoyin halittarsa na haihuwa za su samu masauki a cikin mahaifa, hakan na nufin za a samu cikin 'ya'ya miliyan 400 kenan a lokaci ɗaya. To amma a cikin waɗannan ƙwayoyin halitta masu tarin yawa, kimanin guda 300 zuwa 500 ne za su samu damar tsira. A cikin waɗannan 300 zuwa 500 ɗin kuma, ƙwara ɗaya ne tak, jajirtacce kuma jurarre, wanda zai samu damar haɗuwa da ƙwan halittar 'ya mace domin samar da ɗa. Wannan jajirtacce ƙwara ɗaya mai nasara shine kai ko ni ko dukkanmu. Shin ka taɓa tunanin wannan gumurzu da ka yi kafin ka samu nasarar zama matsayinka na ɗan adam?
To kaga kenan gazawa ne ke sanya wa mutum hutawa kafin ya gama aiki. Ana hutawa ne idan an kammala aiki baki ɗaya. Amfanin ilimi shine ya koya maka yin tunani da nazari mai zurfi. Hankali da kyawawan ɗabi'u su ne hadafi na ilimi mai nagarta. Ku duba irinsu zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amurka na yanzu mai suna Joe Biden, shekarun shi 77, amma hakan bai hana shi takara har sau uku ba kafin ya samu nasara. Shekarun shugaban ƙasarmu na yanzu, wato Muhammadu Buhari, 72 a lokacin da aka zaɓe shi na farko. Amma hakan bai hana shi takara har sau huɗu ba kafin ya samu nasara. Marigayi Robert Mugabe, tsohon shugaban ƙasar Zimbabwe, shekarunsa ba su hana shi samun digiri har guda tara ba a mabambanta fannoni ba, wanda ko guda biyu a cikinsu digirgir ne. Dr. Martin Luther King Jr. na ƙasar Amurka yana da shekaru 34 ya rubuta takarda mai taken "Ina da mafarki." Helen Keller, 'yar ƙasar Amurka, shekarunta 24, ba ta ji ba ta gani, amma ta kasance mace ta farko da ta samu digiri a fannin art.
A nan gida Najeriya akwai irin su Dr. Halima Adamu, mace ta farko da ta fara zama kwararriyar likita a arewacin Najeriya, wadda 'yar jihar Katsina ce. Mai shari'a Aloma Maryam Muktar, alkaliyar alkalai ta ƙasa, wacce ake mata lakabi da The Lady of Many Posts. Farfesa Rukayya Ahmad Rufai, tsohuwar ministan ilimi ta ƙasa, wadda 'yar jihar Jigawa ce. Farfesa Dora Akinyele, kwararriyar mai haɗa magani, kuma tsohuwar shugaban hukumar NAFDAC, bugu da kari ministan sadarwa ta ƙasa. Na tuno da magana ta yadda take cewa Najeriya mutane na gari kuma ƙasa ta gari. Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, zababbiyar shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar kasuwanci na duniya kuma tsohuwar ministan kuɗi.
Har ila yau akwai irin su Funmilayo Ransome Kuti, Hajiya Gambo Sawaba, Ladi Kwali mai zanen tukunya, wanda hotonta yake jikin naira 20, har da ma Barmani Choge. Zan iya tunawa da waƙanta wanda ta yi magana akan muhimmancin ilimi da basira a wurin mata. Ni na ci arzikin mata, kun san ba za na raina mata ba, taƙama yana wurin mata, kwarkwasa yana wurin mata, da ilimi yana wurin mata, naira yana wurin mata, har da gwaggwaro yana wurin mata, ari.
Saboda haka, rashin lokaci ba uzuri ba ne, don kuwa mintuna da awanni ɗaya kake da shi a rana, kamar yadda Jeff Bezos, Bill Gates, Bernard Arnault, Warren Buffett, har izuwa Aliko Dangotenmu suke da shi. Sun yi amfani da lokutansu kuma sun mayar da takardunsu manya-manyan abokanansu, shi yasa suka kai matakin da suke a yanzu. Don haka, tsakanin nasara da rashin nasara, za a iya ƙididdige shi cikin kalma huɗu.
Ba ni da lokaci.
Lokaci bai ƙure ba, za ku iya garzayowa ku zo makarantar Yahaya Hamza ta kimiyya da fasaha, inda mahukuntar makarantar suke ƙarar da mafi yawan safiyarsu wurin bayani, mafi yawan yammacinsu wajen gyararraki, mafi yawan shekarunsu wajen ƙarfafa gwiwa, mafi yawan rayuwarsu wajen ganin ɗalibansu sun ci gaba. Malamansu suna himmatuwa wajen tabbatar da aƙalla ɗalibansu sun san wani abu akan komai kuma sun san komai akan wani abu. Allah ya albarkaci ɗaukakin ɗaliban makarantar Yahaya Hamza baki ɗaya. Allah ya albarkaci makarantar Yahaya Hamza.
Amin. Jama'a, mu tafa musu.